Yi nasara, zan ma da matuƙar muhimmanci wurin samar da ingantaccen dokoki wanda za su inganta rayuwar talaka ɓangaren tattalin arziki, kiwon lafiya, ilimi da sauransu, wanda dama doka ita ce abin da ka dan majalisa yake fara shi ne aikin shi na farko. Sannan ba al'umma tabbacin cewa za a yi dan majalisa wanda ba wanda zai juya shi, don ba wanda ke da majalisa sai Allah kuma sai talakawa. Saboda haka nan ba wani nake ma aiki ba, ba wani ya ɗauki kuɗi ya ba na nemi takarar siyasa ba. Mu ne talakawa muka haɗa hannu bagan cewa mun kama wannan kina mu ci gaba. So insha Allah za a yi dan majalisa mai yanci wanda bai da ubangida, wanda kuma zai tsaya ma al'umma yaƙi. Don haka insha Allah duk inda za a shiga a fita za mu shiga domin ganin cewa mun kama al'umma yankin mu ci gaba. Alhamdulillah, duk inda ake shiga gudun hali a kawo ci gaba mun sani. Lokacin da ke ka appointment ina na yi yawo ma'aikatan gwamnatin tarayya, hukumar ƙasashen waje da haka. Rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar garin Gusau ta ɗaya, da farko dai suna na Nuhu Bashir Halilu Guga Gusau, wanda aka fi sani da Man Nuhu Gusau, ɗan takarar ɗan majalisar jiha na Gusau ɗaya ƙashin jam'iyyar nan ta NNPP mai alama kayan marmari. Alhamdulillahi, mun kira wannan taro na manema labarai domin a ko cikin shirye-shirye ne na rufe kamfen ɗinmu da muka yi a cikin watanni 8 da suka wuce. Alhamdulillahi, muna amfani da dama na ɗaya mu yi godiya ga al'ummar yankin Gusau ta ɗaya a bisa ba mu goyon baya da suka yi dare da rana lokacin muke wannan aiki domin ganin mun haɗa hannu mun kama wannan kina mu ci gaba. Musamman muna godiya ga uwayenmu mata, yawanmu matasa, ɗalibai, 'yan kasuwa da uwayenmu a bisa addu'o'i da kuma fatan alheri a wannan tafiya tamu. Insha Allah muna da tabbacin cewa yadda muka ga wannan goyon baya da fatan da addu'o'i, wanda tafiya tamu ita take nasara insha Allah ta'ala. Ina amfani da dama in sanar da al'ummar wannan yanki nawa cewa insha Allah ta'ala idan Allah ya sa muka yi nasara ba za mu ba ku kunya ba, za mu aiki tukuru domin ganin cewa mun kama al'ummar na yanki ci gaba. Ina kira ga al'umma cewa su sani yanzu lokaci ya wuce da ake zaɓen jam'iyya ko kuma kuɗi ko ɗan wane ko jikan wane. Ana neman cancanta ɗan takara, ana neman 'yan takara ne masu nagarta, masu gaskiya, masu amana, masu kishin talaka, wanda suka shirye domin su rayu su domin kama al'umma ci gaba. Alhamdulillah, kuma zaɓen da ya gabata mun fahimci cewa tabbas al'umma sun fara fahimta inda an ka dosa, sun fara yi mace cancanta ba jam'iyyar ɗan takara ba. Wannan ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa cewa insha Allah ta'ala zaɓe mai zuwa mu muke da nasara. Ina fan dama in sanar da al'ummar wannan yanki manufofi na idan Allah ya samu kai nasara. A ɓangaren ilimi, idan Allah ya san ɗan majalisar wannan yanki, za mu hitar da wani tsari na scholarship program cikin abin da muke samu, wanda za mu zaƙulo yara wanda suke sun gama secondary school ba halin zuwa wata ta gaba. Insha Allah ta'ala mu sponsor ka su har su ƙare wannan yankunan guda biyar da muke da su. Sannan insha Allah da shi nake da shi a special program na mata, wanda za mu zaƙulo ƙannen mu mata wanda suka gama karatu secondary school, mu sa su sukanci kiwon lafiya domin taimaka ma 'yan uwanmu mata ko uwan mata a ɓangaren kiwon lafiya. Sannan insha Allah ta'ala akwai shi muke da shi na primary school enrollment na yara ƙanana. Za ga akwai yara marayu ko wasu wanda uwayensu ba su da galihu. Wannan yara suna yawo a cikin anguwanni da wurare daban-daban, waɗanda in ba mu taimaka ma rayuwarsu suka karatu ba, za su mutum Allah ta tsaro zuwa gaba. So za mu tsoro insha Allah ta'ala mai masu uniform musamman masu karatu kamar kowa, Allah ya samu kai nasara. Sannan ɓangaren koyar da sana'o'i, insha Allah ta'ala ma shi muke da shi wanda za mu buɗe Entrepreneurship Development Center. Wannan wuri zai dinga abubuwa guda biyu. Na ɗaya, za a dinga canja tunanin matasa a ɓangaren dogaro da kai. Za a gwana je ya karatu ko tun yana makaranta ma tunanin shine in ya ƙare ya za a samu aiki, bai tunanin ya za a samu sana'a. To za mu dama domin canja mindset ɗinsu akan neman sana'a ba jiran aikin gwamnati ba. Abu na biyu kuma, za mu koyar da sana'o'i na hannu a wannan santa tamu insha Allah ta'ala da samu kai nasara, tun daga ɗinki, yin takalmi, harkar make up, yin sabulu mai duk abun da ya kamata mu koyi insha Allah za mu kawo masana a koyar, ana yaya mutane maza da mata ba a kawo su a karasa su a insha Allah domin rage mu a cikin matasa. Sannan insha Allah ta'ala duk inda ake ɗauka aiki, inda ya kamata mu shiga, za mu shiga tabbata cewa mutane mu samu wannan damar na ayyuka, ba wai a gwamnatin jiha kaɗai ba, insha Allah wajen jihar Zamfara. Duba da aka bar mutane ba bayan samu musamman a faruwar sharo a samun aiki musamman a gwamnatin tarayya, mun san hanyoyin da ake bi, mun san kuma za mu bi domin cewa mun yi lobby mutane mu samu damar da ya kamata su samu insha Allah ta'ala. Sannan duk inda ake ɗauka aiki musamman na aiki na kaki, dan sanda, immigration, soja kuma kwanci haka, wanda ne aka fi yawan shiga ana kawo wanda ba 'yan jihar Zamfara suna amfani da 'yan jihar Zamfara, za mu tabbata cewa muna wurin.
A yi screen na kare kuma mu bi don ga cewa 'yan asali yankin suka samu wannan ayyukan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya sa na yi nasara, ina da shiri wanda za mu zaƙulo matasa a kowane yankin nan guda biyar, mu koyar da su yadda ake sarrafa leda, a yi interlock, a yi bulo, a yi tiles, wanda muna ganin ledodi suna yawo a cikin unguwanni, musamman a yan ruwa, za ga suna haifar da flooding. Kuma mu iya tunanin mu cewa wannan ledodin bola ne, amma mun san kuɗi ne. So akwai technology na zamani za mu amfani da shi wanda za mu koyar da matasan mu wannan sana'a. Yanzu insha Allah za ga cewa sai an nemi leda cikin garin Gusau an rasa ta, da za a samu da aiki a cikin matasa insha Allah ta'ala. Idan Allah ya samu kai nasara, zan ma da matuƙar muhimmanci wurin samar da ingantaccen dokoki wanda za su inganta rayuwar talaka ɓangaren tattalin arziki, kiwon lafiya, ilimi da sauransu, wanda dama doka ita ce abin da ka dan majalisa yake fara shi ne aikin shi na farko. Sai ina ba al'umma tabbacin cewa za a yi dan majalisa wanda ba wanda zai juya shi, don ba wanda ke da majalisa sai Allah kuma sai talakawa. Saboda haka nan ba wani nake ma aiki ba, ba wani ya ɗauki kuɗi ya ba na nemi takarar siyasa ba, mu ne talakawa muka haɗa hannu ban cewa mun kama wannan kina mu ci gaba. So insha Allah za a yi dan majalisa mai yanci wanda bai da ubangida, wanda kuma zai tsaya ma al'umma yaƙi. Don haka insha Allah duk inda za a shiga a fita za mu shiga domin ganin cewa al'umma yankin mu ci gaba. Alhamdulillah, duk inda ake shiga gudun hali a kawo ci gaba mun sani. Lokacin da ke ka appointment ina, na yi yawo ma'aikatan gwamnatin tarayya, hukumar ƙasashen waje, da haka I have connections da mutane da yawa da hukumar ƙasashen waje da na gwamnatin tarayya. Da haka insha Allah za a tabbata cewa za mu tabbata cewa mun kama al'umma yankin namu ci gaba. Alhamdulillah mun yi a baya, ba cewa muka yan muka hawa ma za mu yi ba. Kamun fito wannan takara na riƙa mukami, kuma al'umma sun ga abin da na yi. Na kai 'yan talakawa karatu makaranta high institution, na kai wasu zakas, na kai wasu Umaru, na samu wasu ayyukan yi, na samu shira da gwamnatin tarayya wanda aka raba teloli, aka raba kyamarori, na samu program na ɓangaren noma da gwamnatin tarayya wanda aka fito da matasa da noma mutum 70 noma zamani aka ba su kuɗaɗe. Na samu ma 'yan kasuwa da matasa bashi na gwamnatin tarayya, na samu masu bashin Agmes, na samu masu bashin COVID-19, na samu masu wata kuɗaɗe ke domin inganta kasuwancin su. A nan Central Market da ke Gusau, na tuna 'yan kasuwa mutum 100 domin inganta kasuwancin su. Na saka security a wasu ƙananan gari domin suka wani kuna. Alhamdulillah mun yi abubuwa da muka samu a baya. So ba wai cewa muka yi ba ƙarya muke yi ba na cewa wai in mahawa mu kaza, a mun ba ya kamun mu hawo mai wani abu. Kuma ka amince ta dama ba zaɓa ta aka yi ba, gwamnati na ɗani na yawanci abubuwan bisa kishi da ke shi al'umma. To na gashi an zaɓe mu. Da haka ina kira ga al'umma su sani cewa kuma muna kira ga al'umma wannan yanki cewa a ba mu goyon baya, a tsaya cancanta da ake cewa a yi, a zaɓe mu batson cancanta. Insha Allah na baka tabbacin cewa ba zan ba kunya ba. Ina kira musamman ga mu mata, don Allah a duba goben ƙannenmu, a duba gobenmu, a duba ta uwayenmu. In an baki atamfa, an baki man shahi, an baki sabulun wanki ko maka caka, ki anshe. Amma an kije lokacin zaɓe ki dangula ba da kace wanda ya cancanta, ko gaban Allah gobe baki da laifi, ki san wanda zaɓa ya cancanta. Don haka muna kira gare ku cewa kar abin zaɓa ku ya ruɗe ku wurin zaɓen shugabanni na gari. Ku tsaya ku yi ma al'umma wannan ki adalci. Insha Allah na baku tabbacin cewa idan kuka zaɓe mu, zan yi aiki da ɗan ba a taɓa yi a jihar wannan yanki na mu da kusa da insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullah. To na kan mu suna da yawa.
Mu sani ba yanar gizo akan shafukan sada zumunta da sauran kafafen yada labarai da muke da su a gida jihar Zamfara da Najeriya. Ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Umar Mahmud Umar Mainan Damba, kuma Director Strategy na Campaign Council na Honorable Nuhu Bashir Halilu Guga, ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Zamfara, mai neman kujerar Gusau ta ɗaya. Alhamdulillahi, ya yi bayanai sosai. Ina amfani da wannan dama mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kusan tsawon wata 8 ana abu ɗaya, da sanyi da ruwa da zafi, mun daure ana ta kamfen, ana yada manufa domin cewa mun ga cewa an zaɓi cancanta, an zaɓi ɗan takara mai nagarta. Mun shiga lungu da saƙo wanda ke da alaƙa da wannan kujera ta Gusau ta ɗaya. Da wannan ne muke amfani da wannan dama mu gode wa al'umma bisa ga irin goyon baya da suka ba mu, mu kuma ƙara jinjina da kiran hankali cewa 11 ga watan Maris, zaɓen gwamnoni da za a yi da 'yan majalisu, mutane su daure su yi haƙuri su fito su zaɓi cancanta, su zaɓi ɗan takara mai nagarta. Wannan bawan Allah da ya fito, bawan Allah ne mai kishi, mai son al'umma, kuma wanda ya hidimta wa al'umma. Bisa ga wayannan dalilai tsakaninmu da Allah da suka bayyana, Muna ganin cewa a wannan karo, a wannan lokaci, babu wani ɗan takara da ya cancanci a zaɓe shi a wannan kujera a zaɓen 2023 ɗin nan da muke ciki face shi Honorable Nuhu Bashir Halilu Guga, ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta NNPP. Mutane su fito su yi haƙuri su zaɓe shi. Idan sun zaɓe shi, su tabbatar an ƙirga ƙuri'un nan. Kuma muna alƙawarinta ma al'umma cewa insha Allah in aka kai ga ci, za a ga bambanci. Mutane sun san mu, sun san irin abubuwan da muke yi, kuma sun san irin kishi da ya dame mu a cikin zukatanmu. Muna amfani da wannan dama, muna amfani da wannan inuwa ta siyasa mu ga cewa mun ƙara inganta irin abubuwan da ake yi na jin kai, na kishi da ciyar da jihar Zamfara gaba. Mun san irin halin da muke ciki, yaranmu ba su zuwa makaranta, muna da secondary school drop out, muna da matsaloli da dama wanda talaka ba shi da murya. In Allah ya da in ya kai ga ci, zai zame mana murya a zauren majalisa. Abu na gaba da zai magana a kan shi shine akwai 'yan takarkari kamar haka a ƙarƙashin jam'iyyar APC, a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Wayannan 'yan takarkari me suke yi don ganin cewa sun fito sun bayyana wa al'umma ƙudurorinsu da manufofinsu da irin alkhairan da suka yi ko za su kawo wannan yanki namu na Gusau ɗaya? Muna neman wannan kujera tsakaninmu da Allah, amma har yau babu wani wanda ya taɓa fitowa ya shiga lungu da saƙo kamar yadda Honorable ya shiga, kamar yadda muka shiga. Babu wani wanda ya taɓa fitowa ya bayyana ƙudurorin shi. Mun yadda Allah ke bada mulki, mun yadda mu haɗa kanmu, mu taimaki kanmu, mu ceto wannan yanki namu na Gusau na ɗai. Amma su suna gadara da jam'iyya, suna gadara da uwayen gida. So su sani cewa lokaci ya yi da insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Duk wanda ya kuskure ya zaɓi ɗan takarar da bai cancanta ba, to sun kai mu ga fitina, sun kai mu ga komawa baya. Da wannan ne muke cewa Malam Nuhu ya fi kowa cancanta, domin ɗan takarar da ke jam'iyyar APC har yau bai fito ya gaya mutane ƙudurorin shi ba, har yau bai fito ya gaya ma al'umma me yayi ba. Sun fi wannan ɗan takara shekaru, sun fi shi samun dama ta fuskar madafan iko da kuma dukiya wadda Allah Subhanahu Wataala ya azurta su da shi. Amma a ƙarƙashin inuwar da ya samu, damar da ya samu, ya yi abubuwan da ko wani kwamishina bai ba. Su kuma har yanzu kwatankwacin abin da ya kamata a ce sun yi ba su yi ba. Da wannan ne muke ganin cewa ya fi kowane ɗan takara cancanta. Ɗan takarar jam'iyyar PDP shi ma haka nan, ba abin da ya yi kuma ba zai iya wannan shugabancin ba. Wannan gwagwarmaya ba tashi ba ce. Muna yin wannan abun ba dan muna son mu yi ɓatanci ga wani, tsakaninmu da Allah. Wannan ɗan takara ni, based on my own analysis, wallahi tallahi ko head boy kai ko SUG president ba zai iya ba. Kujeran NUZAMS wannan ta jihar Zamfara bai iya cinta. A gaya mai Ibrahim Wambai, wannan kujera ta mishi girma, wannan kujera bai shirya ba, wannan kujera ba ta wasan yara ba ce. Honorable ya fito, ya sa lokacin shi, ya sa abin da Allah ya hore mishi, ya nemi goyon bayan al'umma, ya fita ya shiga kafafen labarai, ya bayyanar da kanshi da ƙudurorin shi. Waɗannan 'yan takarkari dukansu guda uku babu wanda ya yi. Wannan kujera na nanatawa ba ta wasan yara ba ce. Wani ya shiga gidan rediyo ya yi maganan cewa wai zai jawo ruwa daga Bakalori Dam zuwa Gusau. Wannan ba aikin ɗan majalisa ba ne. Wani daga cikinsu ya tashi ya shiga cikin ƙauyuka, ya ɗauki ƙwallo ya raba musu. Shin ƙwallo tana da alaƙa da ci gaban mutanenmu a ƙauye? Ƙwallo tana da alaƙa da irin damuwar mutanenmu? Ba su da wannan, ba ta da wannan alaƙa. Bisa ga wannan ne muke shiga lungu da saƙo domin mu tallata hajar mu ta cancanta, mu kuma kira al'umma zuwa gare ta domin su mara mana baya, saboda har ga Allah mun cancanta, kuma har ga Allah aiki za a yi na ceto wannan yanki. Da wannan nake cewa mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun yi ma kowa agent a rumfar shi. In ka jefa ƙuri'a ka, ka tabbatar ka tsaya an ƙirga. In kana da dama ka raka wannan ƙuri'a har sai ka ga wannan ƙuri'a da ka jefa ma Honorable Malam Nuhu ta kai ga inda za a ce an lashe zaɓe. Assalamu alaikum warahmatullah.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. So alhamdulillah, sunana Mansur Usman, ni ne Deputy Secretary na Campaign Council na shi Honorable Nuhu Muhammad Khalil Guga. So muna godiya ga Allah Subhanahu Wataala da ya nuna muna wannan lokaci a wannan rana, a daidai wannan lokaci da muka tara masu kafafen yada labarai, masu mu'amala da hanyoyin Sadarwa na yanar gizo. So wannan zama da muka yi, mun kira ku ne domin mu gaya muku abubuwan da suke cikin ranmu kuma mu tallata hajarmu bisa ga adalci da kuma sanin cewa zai iya kuma zai iya. Bi'iznillahi ta'ala ba za mu kunyatar da al'ummar a wannan yanki na Gusau ta ɗaya ba. Alhamdulillah, kamar yadda shi Comrade Umar Mahmud ya yi bayani da shi Honorable, alhamdulillah mun isar da saƙunan da ya kamata a ce duk wani mai hankali sun shiga cikin kunnuwansu. So ni dan ta'alikin da zan ƙara ko kuma sharhin da zan yi a kai ya ta'allaka ne kan iyayenmu mata da kuma matasa. Ita dai wannan tafiya ta matasa ce. Jihar Zamfara kowa ya san yadda yanayin sha'anin mulki yake a jihar Zamfara. So yanzu haka in za mu iya ganin yadda abubuwa suke tafiya, muna ganin yadda matasa aka mai da su baya a harkoki daban-daban na rayuwa, musamman a ɓangaren ilimi, ɓangaren sha'anin abubuwa daban-daban, ta yanda matasan nan ba su da wata rawa da suke taka. Wasu ma an mai da su 'yan bangar siyasa, wasu an kashe musu zuciya, wasu 'yan mukamai da aka ɗauka ana ba su ɗaiɗaiku tana rufe musu idanu da kunnuwa, ba su iya kallon ina gaskiya ta fito ko ina za ta tafiya. Burin su dai kawai a cika musu aljihunsu su yi gaba. Alhamdulillah, mu wannan tafiya ko da ma Nuhu ya kira mu, ya kira mu ne mun yadda mun ansa bisa ganin cewa ya cancanta kuma zai iya. Sanayyar mu tare da shi ba ita kaɗai ta samu ka bi shi ba. Alhamdulillahi, ni makusancin shi ne, mun tashi wuri guda, sannan kuma akwai alaƙa ta zumunci ma kusan za a ce. Wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa insha Allah wannan kujera in ya same ta zai kwatanta adalci kuma zai yi abun da al'umman wannan yanki za su gano cewa suna da wakilci a majalisa. Alhamdulillahi, mutane yanzu sun fara fahimtar mecece siyasa. Duk da kwa shekarun baya da suka wuce wani ma bai san me ake kira wakilci ba, especially yankin wannan Gusau ta ɗai. Mutuwar so wannan bawan Allah da ya hito yankin Gusau ta ɗai shi ya ƙara nuna ma al'ummar jihar Zamfara muhimmancin wannan kujerar, domin mutane ba su san muhimmancin kujerar wakilcin ɗan majalisa a State House of Assembly ba, sai zuwan shi da rasuwar shi da aka ga yanayin da mutane suke fitowa suna nuna korafe-korafe da wasu abubuwa makamantan haka, wanda muka ga cewa to ai mu kanmu muna da rawar da ya kamata a ce mun taka, wanda mu da kanmu muka zauna muka kira shi ma Nuhu muka ce mai kai matashi ne dan uwanmu mai jini a jika wanda yana iya wannan tafiya, so ka hito a zo a ceci al'ummar Zamfara, especially yankin Gusau ta ɗaya da mu matasa muka fito wannan yanki domin mu ga rawar da muke iya bayarwa don ceto al'ummar wannan yanki cikin halin da suke. Alhamdulillahi, hajar mu ba rubabba haja ce ba, da rubabba haja ce. Mu matasa ne 'yan gwagwarmaya wanda mun san me muke yi, ba za mu bi shi ba. So a bisa wannan ina kira ga matasanmu don Allah a kauce ma siyasar anshi, saboda kusan ita ta mai da mu baya. Wannan siyasa da ake yi ta anshi, mutum ya ɗauki abin da zai baka ba zai taka kara ya karya ba, dan lokaci ne kaɗan ya ƙare, kuma da lokacin zaɓe ya ka zaɓe shi ya tafi shi ya riga ya manta da kai. So kaga an yi ba a yi ba kenan. Amma a gina rayuwarka ta hanyar da za ka amfani kanka, ka amfani al'ummar da ake cikinsu, shine burin. Don haka alhamdulillah, duk inda muka tahi wurin tallata hajar mu akwai alƙawaruka da kuma wasu agreement da muke yi tsakaninmu da su na cewa idan Allah ya ba mu wannan kujera ba za mu yaudare su ba kamar yadda su a wasu ke yi su tura mota ta ba su da haƙi. Mu insha Allah wannan tahiya tamu ba ta zalunci ce ba, babu yaudara. Insha Allah duk wa'annan al'umman wa'anda a yankin Gusau ta ɗai, in Allah ya ba mu wannan kujerar za su tabbatar da cewa sun samu wakilci, kuma ba za a taɓa samun wakilci wanda zai kai na Malam Nuhu ba insha Allah ta'ala. Da wannan nake ƙara jawo hankalin iyayenmu mata, saboda kusan su ne ake yaudara kuma su ne ke da rauni cikin al'umma. Za a isko ki a baki wani abu wanda could you imagine a ce a ɗauki taliya ƙwara biyu a baki, a ɗauki an ɗauki da taliyan nan ƙwara biyu aka baki, ɗaya kina ɗaya ƙwaya biyar ko ƙwaya huɗu, ya za a yi ta ishe ki? In ta ishe ki ma yinin ranar kun riga kun canye ta. Kin ga kin sayar da yancin ki na shekara 4, ko kuma a ɗauki atamfa ta roba wadda ba za ta kasa naira 1,500 ba ko zuwa 1,200. Duk yadda kin ka fara amfani da ita ba za ta yi wani dogon daɗewa ba, ta riga ta lalace.
Kin sayar da 'yancin ki, sai kuma bayan shekara wasu shekara 4 ki dawo kina cewa ke wanga mulki baki ji daɗin shi ba, baki yi menene da sauransu. So irin wannan abubuwan shine muka so mu kawar da su a cikin al'umma, mu kawo tsari mai kyau a shugabanci. Kamar yadda dan uwana ya faɗi, shi Comrade Umar Mahmud, kan wasu 'yan majalisu da suke takara tare da shi wannan Nuhu, a hakikanin gaskiya su wannan 'yan takarar kare mu al'umma garin Gusau, ko kuma musamman mu da a cikin ƙwarai cikin garin Gusau, mu san amfanin su ba. Misali yanzu kamar shi dan gidan Wambai, ina tabbacin ward ward inda a cikin Galadima Ward bai gama sanin su ba. In ma ya san su a jata ya san su, akwai unguwannin da bai sani ba. To shi uban tafiyan ma da ke ƙoƙarin nuna cewa shi yana tare gwamnati, shi ba zancen shi ake yi ba. Mutum ne wanda babu mu'amala mai kyau, babu wani takamaiman abu wanda ma zai sa yau an ce ko magana mai kyau tana daɗi ga wanda ya zo wurinka, to babu ta, babu wani alamun nuna cewa in sun kai wurin nan za su taimaki al'umma ta yadda ya kamata. Kamar yadda shi Comrade Umar Mahmud ya yi bayani, akwai wani ɗan takara da muka ji ya shigo cikin media yana faɗin cewa wai shi in ya tahi majalisa ta jiha zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya ɗauko dam daga Bakalori. Na so in riga shi comrade yin maganar nan saboda abin na daɗe ina dariya. Na yi dariya, ni ce to wannan anya ko ya san me ake ce ma aikin majalisa? A ce kana dan majalisa za ka ɗauko aiki Bakalori da ka kawo cikin garin Gusau. To wannan wace irin hauka ce, ko wani irin tunani ne wannan? Ai sai gwamnatin jiha. So da wannan dai muna kira ga al'umma jihar Zamfara da al'ummar wannan yanki namu na Gusau, inda shi ma Nuhu SPI ya yankin Galadima, Mayana, Madawaki, Sabon Gari, Tudun Wada, muna roƙon su da su hito 11 ga watan nan domin su dangala mana ƙuri'a su. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun kwatanta adalci a wannan mulki idan Allah ya ba shi Honorable Nuhu Khalil Guga. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganan maja ni ban san da ita ba, sannan magana ce ta shahe jam'iyya, ni kuma ɗan takara ne. So kaga ɗan takara bai maja da wata jam'iyya sai da shi takara ya kai. Ko da yau Allah ce a ce jam'iyya ta yi maja da jam'iyya ta yi maja da wata jam'iyya a lokacin zaɓe, ni bai shahe ni ba, tunda ba ja takara sai da consent ina. To da haka nan ni ina nan akan bakata, ina takara, kuma insha Allah za a ce zaɓe da mu, kuma za mu yi nasara in Allah ya yarda.
Kuma kamin a zo wannan gabar, ita gwamnati mai ci ta taya ma wani mota da miliyan 10 wanda bai amsa ba, kuma wannan shi ya ƙara nuna mana nagartar shi. Da makwaɗaici ne da zai anshi miliyan 10 shi ya ce ya jaye ya bar takara. So maganan maja mu ba yanzu ma muke jin ta, ba mu san
Insha Allah.
Nan ma san da ita ba.
Tambaya ta
To wannan wani shiri kai na ganin cewa ka kare ƙuri'unka? Na ji daraktan ka ya ce kowa agent. To amma kowa agent, kuma kuna da wasu wakilai da kun sa domin tsare muku rumfunan ku?
Kwarai, alhamdulillah, gaskiya mun yi shiri ƙwarai da gaske. A kowace rumfa muna da agent, wanda dama INEC ta ba da damar cewa kowace rumfa za a ba da agent mutum ɗaya na jam'iyya. Wannan shirin mun yi shi mun gama, kuma za mu ba su task ɗin lokacin zaɓe ya yi su saka su kare mana ƙuri'unmu. Abin da ya sa muka ce kowa agent ne, to da in ka jefa ƙuri'a ka tahiyar ka. Bayan wancan da official agent, sai kuma ka tsaya matsayinka na masoyinmu a gama ƙirgawa a gaban ku, ku raka akwatin nan zuwa collation center, daga nan a haɗa sakamakon result na kuma a tafi ainihin local government domin ku jira sakamakon da ake buƙata. Yasa muka ce kowa agent ne, because ɗagawa ɗin dan ba da ɗan lokaci wani wuri ko ɗan tazara kaɗan zai sa a yi barazana ga wasu kuma a canza sakamakon zaɓe.
It's okay, shi ke tambayar da zan yi kenan.
Kai nasara zan ma da matuƙar muhimmanci wurin samar da ingantaccen dokoki wanda za su inganta rayuwar talaka ɓangaren tattalin arziki, kiwon lafiya, ilimi da sauransu. Wanda dama doka ita ce abin da ka ɗan majalisa ke fara shi ne aikin shi na farko. Sannan ba al'umma tabbacin cewa za a yi ɗan majalisa wanda ba wanda zai juya shi, don ba wanda ke da majalisa sai Allah kuma sai talakawa. Saboda haka nan ba wani nake ma aiki ba, ba wani ya ɗauki kuɗi ya ba na nemi takarar siyasa ba, mu ne talakawa muka haɗa hannu ban cewa mun kama wannan yanki namu ci gaba. So insha Allah za a yi ɗan majalisa mai yanci wanda bai da ubangida, wanda kuma zai tsaya ma al'umma yaƙi. Don haka insha Allah duk inda za a shiga a fita za mu shiga domin ganin cewa al'umma yankin mu ci gaba. Alhamdulillah, duk inda ake shiga gudun hali a kawo ci gaba mun sani. Lokacin da ke ka appointment ina na yi yawo ma'aikatan gwamnatin tarayya, hukumar ƙasashen waje da haka. Rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar garin Gusau ta ɗaya, da farko dai suna na Nuhu Bashir Halilu Guga Gusau, Wanda aka fi sani da Manuhu Gusau, ɗan takarar ɗan majalisar jiha na Gusau ɗaya ƙashin jam'iyyar nan ta NNPP mai alamar kayan marmari. Alhamdulillahi, mun kira wannan taro na manema labarai domin a ko cikin shirye-shirye ne na rufe kamfen ɗinmu da muka yi a cikin watanni 8 da suka wuce. Alhamdulillahi, muna amfani da dama na ɗaya mu yi godiya ga al'ummar yankin Gusau ta ɗaya a bisa ba mu goyon baya da suka yi dare da rana lokacin muke wannan aiki domin ganin mun haɗa hannu mun kama wannan yanki namu ci gaba. Musamman muna godiya ga uwayenmu mata, mu matasa, ɗalibai, 'yan kasuwa da uwayenmu a bisa addu'o'i da kuma fatan alheri a wannan tafiya tamu. Insha Allah muna da tabbacin cewa yadda muka ga wannan goyon baya da fatan da addu'o'i, wanda tafiya tamu ita take nasara insha Allah ta'ala. Ina amfani da dama in sanar da al'ummar wannan yanki nawa cewa insha Allah ta'ala idan Allah ya samu ka yi nasara ba za mu ba ku kunya ba, za mu aiki tukuru domin ganin cewa mun kama al'ummar na yanki ci gaba. Ina kira ga al'umma cewa su sani yanzu lokaci ya wuce da ake zaɓen jam'iyya ko kuma kuɗi ko ɗan wane ko jikan wane. Ana neman cancanta ɗan takara, ana neman 'yan takara ne masu nagarta, masu gaskiya, masu amana, masu kishin talaka, wanda suka shirye domin su rayu su domin kama al'umma ci gaba. Alhamdulillah, kuma zaɓen da ya gabata mun fahimci cewa tabbas al'umma sun fara fahimta inda an ka dosa, sun fara yi mace cancanta ba jam'iyyar ɗan takara ba. Wannan ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa cewa insha Allah ta'ala zaɓe mai zuwa mu muke da nasara. Ina fan dama in sanar da al'ummar wannan yanki manufofi na idan Allah ya samu kai nasara. A ɓangaren ilimi, idan Allah ya san ɗan majalisar wannan yanki, za mu hitar da wani tsari na scholarship program cikin abin da muke samu, wanda za mu zaƙulo yara wanda suke sun gama secondary school ba halin zuwa wata ta gaba. Insha Allah ta'ala mu sponsor ka su har su ƙare wannan yankunan guda biyar da muke da su. Sannan insha Allah ina da shi nake da shi a special program na mata, wanda za mu zaƙulo ƙannen mu mata wanda suka gama karatu secondary school, mu sa su sukanci kiwon lafiya domin taimaka ma 'yan uwanmu mata ko mata a ɓangaren kiwon lafiya. Sannan insha Allah ta'ala akwai shi muke da shi na primary school enrollment na yara ƙanana. Za ga akwai yara marayu ko wasu wanda uwayensu ba su da galihu. Wannan yara suna yawo a cikin anguwanni da wurare daban-daban, waɗanda in ba mu taimaka marayu su suke karatu ba, za su mutum Allah ta tsaro zuwa gaba. So za mu tsoro insha Allah ta'ala mai masu uniform, musamman masu karatu kamar kowa, Allah ya samu kai nasara. Sannan ɓangaren koyar da sana'o'i, insha Allah ta'ala ma shi muke da shi wanda za mu buɗe Entrepreneurship Development Center. Wannan wuri zai dinga abubuwa guda biyu. Na ɗaya, za a dinga canja tunanin matasa a ɓangaren dogaro da kai. Za a gwana je ya karatu ko tun yana makaranta ma tunanin shine in ya ƙare ya za a samu aiki, bai tunanin ya za a samu sana'a. So za mu dama domin canja mindset ɗinsu akan neman sana'a ba jiran aikin gwamnati ba. Abu na biyu kuma, za mu koyar da sana'o'i na hannu a wannan santa tamu insha Allah ta'ala da samu kai nasara, tun daga ɗinki, yin takalmi, harkar make up, yin sabulu mai duk abun da ya kamata mu koyi insha Allah za mu kawo masana a koyar, ana yaya mutane maza da mata ba a kawo su a karasa su ai insha Allah domin rage mu a cikin matasa. Sannan insha Allah ta'ala duk inda ake ɗauka aiki, inda ya kamata mu shiga, za mu shiga tabbata cewa mutane mu samu wannan damar na ayyuka, ba wai a gwamnatin jiha kaɗai ba, insha Allah wajen jihar Zamfara. Duba da aka bar mutane ba bayan samu musamman a faruwar sharo a samun aiki musamman a gwamnatin tarayya, mun san hanyoyin da ake bi, mun san kuma za mu bi domin cewa mun yi lobby mutane mu samu damar da ya kamata su samu insha Allah ta'ala. Sannan duk inda ake ɗauka aiki musamman na aiki na kaki, ɗan sanda, immigration, soja kuma kwanci haka, wanda ne aka fi yawan shiga ana kawo wanda ba 'yan jihar Zamfara suna amfani da 'yan jihar Zamfara, za mu tabbata cewa muna wurin a yi screen na kare kuma mu bi don ga cewa 'yan asali yankin musu samu wannan ayyukan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya sa na yi nasara, ina da shiri wanda za mu zaƙulo matasa a kowane yankin nan guda biyar, mu koyar da su yadda ake sarrafa leda, a yi interlock, a yi bulo, a yi tiles, wanda muna ga ledodi suna yawo a cikin anguwanni musamman a yan ruwa, za ga suna haifar da flooding. Kuma mu iya tunanin mu cewa wannan ledodin bola ne, amma mun san kuɗi ne. So akwai technology na zamani za mu amfani da shi wanda za mu koyar da matasan mu wannan sana'a. Yanzu insha Allah za ga cewa sai an nemi leda cikin garin Gusau an rasa ta, da za a samu da aiki a cikin matasa insha Allah ta'ala. Idan Allah ya samu kai nasara, zan ma da matuƙar muhimmanci wurin samar da ingantaccen dokoki wanda za su inganta rayuwar talaka ɓangaren tattalin arziki, kiwon lafiya, ilimi da sauransu. Wanda dama doka ita ce abin da ka dan majalisa ke fara shi ne aikin shi na farko. Sannan ba al'umma tabbacin cewa za a yi dan majalisa wanda ba wanda zai juya shi, don ba wanda ke da majalisa sai Allah kuma sai talakawa. Saboda haka nan ba wanda nake ma aiki ba, Ba wani ya ɗauki kuɗi ya ba na nemi takarar siyasa ba, mu ne talakawa muka haɗa hannu don cewa mun kama wannan yanki namu ci gaba. So insha Allah za a yi ɗan majalisa mai yanci wanda bai da ubangida, wanda kuma zai tsaya ma al'umma yaƙi. Don haka insha Allah duk inda za a shiga a fita za mu shiga domin ganin cewa mun kama al'umma yankin mu ci gaba. Alhamdulillah, duk inda ake shiga gudun hali a kawo ci gaba mun sani. Lokacin da ke kan appointment ɗina, na yi yawo ma'aikatan gwamnatin tarayya, hukumar ƙasashen waje, da haka I have connections da mutane da yawa da hukumar ƙasashen waje da na gwamnatin tarayya. Da haka insha Allah za a tabbata cewa za mu tabbata cewa mun kama al'umma yankin namu ci gaba. Alhamdulillah mun yi a baya, ba cewa muka yan muka hawa ma za mu yi ba. Kamun fito wannan takara na riƙa mukami, kuma al'umma sun ga abin da na yi. Na kai 'yan talakawa karatu makaranta high institution, na kai wasu zakas, na kai wasu Umaru, na samu wasu ayyukan yi, na samu shira da gwamnatin tarayya wanda aka raba teloli, aka raba kyamarori, na samu program na ɓangaren noma da gwamnatin tarayya wanda aka fito da matasa da noma 70 noma zamani aka ba su kuɗaɗe. Na samu ma 'yan kasuwa da matasa bashi na gwamnatin tarayya, na samu masu bashin Agmes, na samu masu bashin COVID-19, na samu masu wata kuɗaɗe domin inganta kasuwancin su. A nan Central Market da ke Gusau na tuna 'yan kasuwa mutum 100 domin inganta kasuwancin su. Na saka security a wasu ƙananan gari domin suka wani kuna. Alhamdulillah mun yi abubuwa da muka samu a baya. So ba wai cewa muka yi ba ƙarya muke yi ba na cewa wai in mahawa mu kaza, a mun baya kamun mu hawo mai wani abu. Kuma ka amince ta dama ba zaɓa ta aka yi ba, gwamnati na ɗani na yawanci abubuwan bisa kishi da ke shi al'umma. To na gashi an zaɓe mu. Da haka ina kira ga al'umma su sani cewa kuma muna kira ga al'umma wannan yanki cewa a ba mu goyon baya, a tsaya cancanta da ake cewa a yi, a zaɓe mu batson cancanta. Insha Allah na baka tabbacin cewa ba zan ba kunya ba. Ina kira musamman ga mu mata, don Allah a duba goben ƙannenmu, a duba gobenmu, a duba ta uwayenmu. In an baki atamfa, an baki man shahi, an baki sabulun wanki ko maka caka, ki anshe. Amma an kije lokacin zaɓe ki dangula da kace wanda ya cancanta, ko gaban Allah gobe baki da laifi, ki san wanda zaɓa ya cancanta. Don haka muna kira gare ku cewa kar abin zaɓa ku ya ruɗe ku wurin zaɓen shugabanni na gari. Ku tsaya ku yi ma al'umma wannan ki adalci. Insha Allah na baku tabbacin cewa idan kuka zaɓe mu zan yi aiki da ɗan ba a taɓa yi a jihar wannan yanki na mu da kusa da insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullah. To na kan mu suna da yawa.
Mu sani ba a yanar gizo akan shafukan sada zumunta da sauran kafafen yada labarai da muke da su a gida, jihar Zamfara da Najeriya. Ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Umar Mahmud Umar Mainan Damba, kuma Director Strategy na Campaign Council na Honorable Nuhu Bashir Halilu Guga, ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Zamfara mai neman kujerar Gusau ta ɗaya. Alhamdulillahi, ya yi bayanai sosai. Ina amfani da wannan dama mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kusan tsawon wata 8 ana abu ɗaya, da sanyi da ruwa da zafi, mun daure ana ta kamfen, ana yada manufa domin cewa mun ga cewa an zaɓi cancanta, an zaɓi ɗan takara mai nagarta. Mun shiga lungu da saƙo wanda ke da alaƙa da wannan kujera ta Gusau ta ɗaya. Da wannan ne muke amfani da wannan dama mu gode wa al'umma bisa ga irin goyon baya da suka ba mu, mu kuma ƙara jinjina da kiran hankali cewa 11 ga watan Maris, zaɓen gwamnoni da za a yi da 'yan majalisu, mutane su daure su yi haƙuri su fito su zaɓi cancanta, su zaɓi ɗan takara mai nagarta. Wannan bawan Allah da ya fito, bawan Allah ne mai kishi, mai son al'umma, kuma wanda ya hidimta wa al'umma. Bisa ga wayannan dalilai tsakaninmu da Allah da suka bayyana, muna ganin cewa a wannan karo, a wannan lokaci, babu wani ɗan takara da ya cancanci a zaɓe shi a wannan kujera a zaɓen 2023 ɗin nan da muke ciki face shi Honorable Nuhu Bashir Halilu Guga, ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta NNPP. Mutane su fito su yi haƙuri su zaɓe shi. Idan sun zaɓe shi, su tabbatar an ƙirga ƙuri'un nan, kuma muna alƙawarinta ma al'umma cewa insha Allah in aka kai ga ci za a ga bambanci. Mutane sun san mu, sun san irin abubuwan da muke yi, kuma sun san irin kishi da ya dame mu a cikin zukatanmu. Muna amfani da wannan dama, muna amfani da wannan inuwa ta siyasa mu ga cewa mun ƙara inganta irin abubuwan da ake yi na jin kai, na kishi da ciyar da jihar Zamfara gaba. Mun san irin halin da muke ciki, yaranmu ba su zuwa makaranta.
Muna da secondary school dropout, muna da matsaloli da dama wanda talaka ba shi da murya. In Allah ya da in ya kai gaci, zai zame mana murya a zauren majalisa. Abu na gaba da zan yi magana a kan shi shine akwai 'yan takarkari kamar haka a ƙarƙashin jam'iyyar APC, a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Wayannan 'yan takarkari me suke yi don ganin cewa sun fito sun bayyana wa al'umma ƙudurorinsu da manufofinsu da irin alkhairan da suka yi ko za su kawo wannan yanki namu na Gusau? Muna neman wannan kujera tsakaninmu da Allah, amma har yau babu wani wanda ya taɓa fitowa ya shiga lungu da saƙo kamar yadda Honorable ya shiga, kamar yadda muka shiga. Babu wani wanda ya taɓa fitowa ya bayyana ƙudurorin shi. Mun yadda Allah ke ba da mulki, mun yadda mu haɗa kanmu, mu taimaki kanmu, mu ceto wannan yanki namu na Gusau na ɗai. Amma su suna gadara da jam'iyya, suna gadara da uwayen gida. So su sani cewa lokaci ya yi da insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Duk wanda ya kuskure ya zaɓi ɗan takarar da bai cancanta ba, to sun kai mu ga fitina, sun kai mu ga komawa baya. Da wannan ne muke cewa Malam Nuhu ya fi kowa cancanta, domin ɗan takarar da ke jam'iyyar APC har yau bai fito ya gaya mutane ƙudurorin shi ba, har yau bai fito ya gaya ma al'umma me yayi ba. Sun fi wannan ɗan takara shekaru, sun fi shi samun dama ta fuskar madafan iko da kuma dukiya wadda Allah Subhanahu Wataala ya azurta su da shi. Amma a ƙarƙashin inuwar da ya samu, damar da ya samu, ya yi abubuwan da ko wani kwamishina bai ba. Su kuma har yanzu kwatankwacin abin da ya kamata a ce sun yi ba su yi ba. Da wannan ne muke ganin cewa ya fi kowane ɗan takara cancanta. Ɗan takarar jam'iyyar PDP shi ma haka nan, ba abin da ya yi kuma ba zai iya wannan shugabancin ba. Wannan gwagwarmaya ba tashi ba ce. Muna yin wannan abun ba dan muna son mu yi ɓatanci ga wani, tsakaninmu da Allah. Wannan ɗan takara ni, based on my own analysis, wallahi tallahi ko head boy kai ko SUG president ba zai iya ba. Kujeran NUZAMS wannan ta jihar Zamfara bai iya cinta. A gaya mai Ibrahim Wambai, wannan kujera ta mishi girma, wannan kujera bai shirya ba, wannan kujera ba ta wasan yara ba ce. Honorable ya fito ya sa lokacin shi, ya sa abin da Allah ya hore mishi, ya nemi goyon bayan al'umma, ya fita ya shiga kafafen labarai, ya bayyanar da kanshi da ƙudurorin shi. Waɗannan 'yan takarkari dukansu guda uku babu wanda ya yi. Wannan kujera na nanatawa ba ta wasan yara ba ce. Wani ya shiga gidan rediyo ya yi maganan cewa wai zai jawo ruwa daga Bakalori Dam zuwa Gusau. Wannan ba aikin ɗan majalisa ba ne. Wani daga cikinsu ya tashi ya shiga cikin ƙauyuka, ya ɗauki ƙwallo ya raba musu. Shin ƙwallo tana da alaƙa da ci gaban mutanenmu a ƙauye? Ƙwallo tana da alaƙa da irin damuwar mutanenmu? Ba su da wannan, ba ta da wannan alaƙa. Bisa ga wannan ne muke shiga lungu da saƙo domin mu tallata hajar mu ta cancanta, mu kuma kira al'umma zuwa gare ta domin su mara mana baya, saboda har ga Allah mun cancanta, kuma har ga Allah aiki za a yi na ceto wannan yanki. Da wannan nake cewa mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun yi ma kowa agent a rumfar shi. In ka jefa ƙuri'a ka, ka tabbatar ka tsaya an ƙirga. In kana da dama ka raka wannan ƙuri'a har sai ka ga wannan ƙuri'a da ka jefa ma Honorable Malam Nuhu ta kai ga inda za a ce an lashe zaɓe. Assalamu alaikum warahmatullah.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. So alhamdulillah, sunana Mansur Usman, ni ne Deputy Secretary na Campaign Council na shi Honorable Nuhu Muhammad Khalil Guga. So muna godiya ga Allah Subhanahu Wataala da ya nuna muna wannan lokaci a wannan rana, a daidai wannan lokaci da muka tara masu kafafen yada labarai, masu mu'amala da hanyoyin sadarwa na yanar gizo. So wannan zama da muka yi, mun kira ku ne domin mu gaya muku abubuwan da suke cikin ranmu, kuma mu tallata hajarmu bisa ga adalci da kuma sanin cewa zai iya kuma zai iya. Bi'iznillahi ta'ala ba za mu kunyatar da al'ummar wannan yanki na Gusau ta ɗaya ba. Alhamdulillah, kamar yadda shi Comrade Umar Mahmud ya yi bayani da shi Honorable, alhamdulillah mun isar da saƙunan da ya kamata a ce duk wani mai hankali sun shiga cikin kunnuwansu. So ni dan ta'alikin da zan ƙara ko kuma sharhin da zan yi a kai ya ta'allaka ne kan iyayenmu mata da kuma matasa. Ita dai wannan tafiya ta matasa ce. Jihar Zamfara, kowa ya san yanda yanayin sha'anin mulki yake a jihar Zamfara. So yanzu haka in za mu iya Ganin yadda abubuwa suke tafiya, muna ganin yadda matasa aka mai da su baya a harkoki daban-daban na rayuwa, musamman a ɓangaren ilimi, ɓangaren sha'anin abubuwa daban-daban, ta yanda matasan nan ba su da wata rawa da suke taka. Wasu ma an mai da su 'yan bangar siyasa, wasu an kashe musu zuciya, wasu 'yan mukamai da aka ɗauka ana ba su ɗaiɗaiku tana rufe musu idanu da kunnuwa, ba su iya kallon ina gaskiya ta fito ko ina za ta tafiya. Burin su dai kawai a cika masu aljihunsu su yi gaba. Alhamdulillah, mu wannan tafiya ko da ma Nuhu ya kira mu, ya kira mu ne mun yadda mun ansa bisa ganin cewa ya cancanta kuma zai iya. Sanayyar mu tare da shi ba ita kaɗai ta samu ka bi shi ba. Alhamdulillahi, ni makusancin shi ne, mun tashi wuri guda, sannan kuma akwai alaka ta zumunci ma kusan za a ce. Wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa insha Allah wannan kujera in ya same ta zai kwatanta adalci, kuma zai yi abun da al'umman wannan yanki za su gano cewa suna da wakilci a majalisa. Alhamdulillahi, mutane yanzu sun fara fahimtar mecece siyasa. Duk da kwa shekarun baya da suka wuce wani ma bai san me ake kira wakilci ba, especially yankin wannan Gusau ta ɗai. Mutuwar so wannan bawan Allah da ya hito yankin Gusau ta ɗai shi ya ƙara nuna ma al'ummar jihar Zamfara muhimmancin wannan kujerar, domin mutane ba su san muhimmancin kujerar wakilcin dan majalisa a State House of Assembly ba, sai zuwan shi da rasuwar shi da aka ga yanayin da mutane suke fitowa suna nuna korafe-korafe da wasu abubuwa makamantan haka, wanda muka ga cewa to ai mu kanmu muna da rawar da ya kamata a ce mun taka, wanda mu da kanmu muka zauna muka kira shi ma Nuhu muka ce mai kai matashi ne dan uwanmu mai jini a jika wanda yana iya wannan tafiya, so ka hito a zo a ceci al'ummar Zamfara, especially yankin Gusau ta ɗaya da mu matasa muka fito wannan yanki, domin mu ga rawar da muke iya bayarwa don ceto al'ummar wannan yanki cikin halin da suke. Alhamdulillahi, hajar mu ba rubabba haja ce ba, da rubabba haja ce mu matasa ne 'yan gwagwarmaya wanda mun san me muke yi, ba za mu bi shi ba. So a bisa wannan ina kira ga matasanmu, don Allah a kauce ma siyasar anshi, saboda kusan ita ta mai da mu baya. Wannan siyasa da ake yi ta anshi, mutum ya ɗauki abin da zai baka ba zai taka karaya karya ba, dan lokaci ne kaɗan ya ƙare, kuma da lokacin zaɓe ya ka zaɓe shi ya tafi shi ya riga ya manta da kai. So kaga an yi ba a yi ba kenan. Amma a gina rayuwarka ta hanyar da za ka amfani kanka, ka amfani al'ummar da ake cikinsu, shine burin. Don haka alhamdulillah, duk inda muka tahi wurin tallata hajar mu akwai alƙawaruka da kuma wasu agreement da muke yi tsakaninmu da su na cewa idan Allah ya ba mu wannan kujera ba za mu yaudare su ba, kamar yadda su a wasu ke yi su tura mota ta ba su da haƙi. Mu insha Allah wannan tahiya tamu ba ta zalunci ce ba, babu yaudara. Insha Allah duk wa'annan al'umman wa'anda a yankin Gusau ta ɗai, in Allah ya ba mu wannan kujerar za su tabbatar da cewa sun samu wakilci, kuma ba za a taɓa samun wakilci wanda zai kai na Malam Nuhu ba insha Allah ta'ala. Da wannan nake ƙara jawo hankalin iyayenmu mata, saboda kusan su ne ake yaudara kuma su ne ke da rauni cikin al'umma. Za a iskoki a baki wani abu wanda could you imagine a ce a ɗauki taliya ƙwara biyu a baki, a ɗauki an ɗauki da taliyan nan ƙwara biyu aka baki, ɗaya kina ɗaya ƙwaya biyar ko ƙwaya huɗu, ya za a yi ta ishe ki? In ta ishe ki ma yinin ranar kun riga kun canye ta. Kin ga kin sayar da yancin ki na shekara 4, ko kuma a ɗauki atamfa ta roba wadda ba za ta kasa naira 1,500 ba ko zuwa 1,200. Duk yadda kin ka fara amfani da ita ba za ta yi wani dogon daɗewa ba, ta riga ta lalace. Kin sayar da yancin ki, sai kuma bayan shekara wasu shekara 4 ki dawo kina cewa ke wanga mulki baki ji daɗin shi ba, baki yi menene da sauransu. So irin wannan abubuwan shine muka so mu kawar da su a cikin al'umma, mu kawo tsari mai kyau a shugabanci. Kamar yadda dan uwana ya faɗi shi Comrade Umar Mahmud kan wasu 'yan majalisu da suke takara tare da shi wannan Nuhu, a hakikanin gaskiya su wannan 'yan takarar kare mu al'umma garin Gusau, ko kuma musamman mu da a cikin ƙwarai cikin garin Gusau, mu san amfanin su ba. Misali yanzu kamar shi dan gidan Wambai, ina tabbacin ward ward inda a cikin Galadima Ward bai gama sanin su ba. In ma ya san su a jata ya san su, akwai unguwannin da bai sani ba. To shi uban tafiyan ma da ke ƙoƙarin nuna cewa shi yana tare da gwamnati, shi ba zancen shi ake yi ba.
Mutum ne wanda babu mu'amala mai kyau, babu wani takamaiman abu wanda ma zai sa yau an ce ko magana mai kyau tana daɗi ga wanda ya zo wurinka, to babu ta, babu wani alamun nuna cewa in sun kai wurin nan za su taimaki al'umma ta yadda ya kamata. Kamar da shi Comrade Umar Mahmud ya yi bayani, akwai wani ɗan takara da muka ji ya shigo cikin media yana faɗin cewa wai shi in ya tahi majalisa ta jiha zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya ɗauko dam daga Bakalori. Na so in riga shi comrade yin maganar nan saboda abin na daɗe ina dariya. Na yi dariya, na ce to wannan anya ko ya san me ake ce ma aikin majalisa? A ce kana ɗan majalisa za ka ɗauko aiki Bakalori da ka kawo cikin garin Gusau. To wannan wace irin hauka ce ko wani irin tunani ne wannan? Ai sai gwamnatin jiha. So da wannan dai muna kira ga al'umma jihar Zamfara da al'ummar wannan yanki namu na Gusau, inda shi ma Nuhu SPI ya yankin Galadima, Mayana, Madawaki, Sabon Gari, Tudun Wada, muna roƙon su da su hito 11 ga watan nan domin su dangwala mana ƙuri'a su. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun kwatanta adalci a wannan mulki idan Allah ya ba shi Honorable Nuhu Khalil Guga. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganan maja ni ban san da ita ba, sannan magana ce ta shahe jam'iyya, ni kuma ɗan takara ne. So kaga ɗan takara bai maja da wata jam'iyya, sai da shi takara ya kai. Ko da yau Allah ce a ce jam'iyya ta taya maja da jam'iyya ta taya maja da wata jam'iyya a lokacin zaɓe, ni bai shahe ni ba, tunda ba ja takara sai da consent ina. To da haka nan ni ina nan akan bakata, ina takara, kuma insha Allah za a ci zaɓe da mu, kuma za mu yi nasara in Allah ya yarda.
Kuma kamin a zo wannan gaɓar, ita gwamnati mai ci ta taya ma honorable mota da miliyan 10 wanda bai amsa ba, kuma wannan shi ya ƙara nuna mana nagartar shi. Da makwaɗaici ne da zai anshi miliyan 10 shi ya ce ya jaye ya bar takara. So maganan maja mu ba yanzu ma muke jin ta, ba mu san ta.
Insha Allah.
Nan ma san da ita ba.
Tambaya ta.
To honorable, wani shiri kai na ganin cewa ka kare ƙuri'unka? Na ji daraktan ka ya ce kowa agent. To amma kowa agent kuma kuna da wasu wakilai da kun sa domin tsare muku rumfunan ku?
Kwarai, alhamdulillah, gaskiya mun yi shiri ƙwarai da gaske. A kowace rumfa muna da agent, wanda dama INEC ta ba da damar cewa kowace rumfa za a ba da agent mutum ɗaya na jam'iyya. Wannan shirin mun yi shi mun gama, kuma za mu ba su task ɗin lokacin zaɓe ya yi su saka su kare mana ƙuri'unmu. Abin da ya sa muka ce kowa agent ne, to da in ka jefa ƙuri'a ka tafi ka. Bayan wancan da official agent, sai kuma ka tsaya matsayinka na masoyinmu a gama ƙirgawa a gaban ku, ku raka akwatin nan zuwa collation center, daga nan a haɗa sakamakon result na kuma a tafi ainihin local government domin ku jira sakamakon da ake buƙata. Yasa muka ce kowa agent ne, because ɗagawa ɗin dan ba da ɗan lokaci wani wuri ko ɗan tazara kaɗan zai sa a yi barazana ga wasu kuma a canza sakamakon zaɓe.
Ok, shi ke nan.